Ce mana wayan ka shace.
Eh, ai wani sako nake son ɗan tura shi.
Me Maryam za ta yi maka Aminu take kiran kaka?
To wallahi ni ma ban sani ba, amma ki ɗauka mana sai ki ji ko me. A to kawo kawo.
Kawai kuma ta katse.
In ta matsa ta kirawo. Ha. Rabu da ita. Ni ba na so da sassamu a riƙa min wannan buge-bugen waya. Yanzu haka ƙarshen ta so take ta yi magana da ke, ta buga wayar ki ta ji ta a rufe. Na san ba caji ne da wayar taki ba.
Zai yiwu, amma dai ta san ina da caji. Kashe wayan kawai ne.
Rabu da ita, in ta matsa ta sake kira. Kawo ga? Hello? Haba. Kin ɗauka ba ma tare da masoyiyata ne? Muna tsaka da soyayya kawai ki bugo ki katse mana hanzari? A wasa nake miki. Kin kira ta baki same ta ba ko? Ai ga ta nan ma muna tare da ita. A to kwantar da hankalinki, bari in baki ita. Yawwa, ga ta.
Halo ƙawata? Wallahi baki da kirki. To yanzu yaushe zaki zo ɗin? A kin ga dan Allah ba wani waye kin gaji. Ke fa kika ce min yau zaki zo, ki gaya min in zaki zo in shirya miki abin da zan shirya miki. To shikenan sai kin zo. Zo za ta.
To. Ya so ta.
Ta gaskiya kin canza. Hankalinki ya kwanta. Tunda yanzu ga kina a gidan Aminu. Sai ki bi wanda kike so sau da kafa. Ban isa in koya miki zama da Aminu ba, saboda kin fi kowa sanin sa.
Yanzu ke kanki bai fi son haka ba?
Ba dai haka aka so ba. Don yawan mutuwan aure ga 'ya mace matsala ne gaskiya.
Me yasa kika katse mashi calling ɗin shi?
Allah ya takura ma.
Amina, babu abin da ban sani ba tsakaninki da Sagir. Amma me yasa kike so ki ɓoye min wani abu ne?
Zainab, tsohon mijinki ne fa, kuma ni kawarki ce. Idan na amince da shi, kamar na ci amananki.
To sai me? Ko menene aibinsa? Mun ga ba shi da wani kushi, kawai ni ce ɗin da bana san shi. Saboda akwai wanda na tanadar wa kaina ba shi ba. Ni dai kawai ina taya ku murna da fatan alkhairi.
Dukan ku kun kasa fahimta ta, ni fa tausayin Sagir nake ji akan abubuwan da kika masa.
Ni ma na san haka. Amma Amina, kin san tausayi ne ke komawa su. Kada ki cuci kanki. Saboda ni ma sai yanzu na san daɗin auren soyayya. Daure, ki auren soyayya.
Hello, Sagir? Sagir kenan.
Kawai ku bar falo ba kowa kace-kace, na yi ta sallama ba kowa. Kin shigo ciki, kin bar falo kace-kace babu kowa. Eh?
Ba muna cikin da Aminu.
Ke da Aminu? Ina Aminu yake?
Yana ciki.
Kuma ya san na zo bai fito mun gaisa ba?
Ba ina ga bai sani ba ne.
Aminu. Sannu.
Hajiya. Ke ce?
Eh, ni ce. Lafiya?
Haba Hajiya. Wannan irin abu ne Hajiya. Haba.
Ke ba kunya dan Allah dan Annabi, kullum ke ga a gaba ki tana kan hanyar zuwa gidan nan? Wannan ai ba dalili ba ne ba. Haba. Wannan zuwan naki gaskiya yayi yawa. Gaskiya ki canza tunani.
To Aminu, ku da ‘'ya'yana in ban zo na gan ku ba, waye zai zo?
To kin ga, ni fa auren nan yin shi ne saboda sirri. Kuma ni a cikin gidan nan ina da sirrika na wanda bana son kowa ya matsa mini. Amma wannan yawan zuwan da kike yi, wannan wace irin sarka ce wannan? Haba. Da sassafe ki zo, da rana ki zo, da yamma ki zo, da daddare kuma zuwa tar da ke. Wannan gaskiya wannan ba tsari ba ne ba.
To akwai wani sirrin da za ku yi wanda ni ban sani ba?
Kin ga, ni ba bakon zafi ba ne ba. Idan yarki kika zo zaki ɗauka ki ɗauka ko ki tafi da kayanki. Idan kuma kawo ta kuka yi ta zauna ta yi zaman aure, to ya kamata ki daina zuwa. Kawai a daina zuwa, a ba mu mu sakata muwala. Yawwa, lokacin da muke buƙatar ganin ki ma iya turawa ki zo, ko kuma ita ta tashi ta je ta ganki. Amma ba zai ba kuma an kamun abu kuma a riƙa bibiya ta. To wannan bibiyar da yake min ta me? To ta me wannan bibiyar da yake mini? Ko ku a zo a ga me nake yi? To ina da sirri. Kawai ki tashi ki tafi ke ki gaya mata.
Ke, lafiya Aminu kuwa? Eh?
Umma dan Allah kin ga ki tafi Umma. Kin ga ranki ya ɓaci sosai.
In tafi? Shi ya kore ni, ke kin kore ni?
A Umma.
In tafi ko?
Umma ba kore ki ne ba Umma, aure na nake ji wallahi Umma, ba kore ki ne ba.
Oho, to na gode. Shi kenan. Zan tashi. Ba dai kin kore ni ba. Mijinki ya kore ni? Ba komai. Zan tafi. Zan tafi ba komai.
Tun da aka yi bikin nan da ya baki zo ni na ɗauka ma wallahi laifi ne miki.
Ke a'a wallahi ba wani laifi da kika yi, kawai na ƙyale ku ne ku gama cin angwancin ku kafin na zo. Kuma ki san me? Sai na zo na ci gidan shiru ba kowa, wai Aminin baya nan ne?
Ni bai dawo ba wallahi.
Ikon Allah. Ce babbar baƙuwa muka yi ni da matata.
Wallahi ango ina yini ina gajiya.
Ango kuma.
Kyale ta, ai tsokana ce. Mu ne angwaye, ina kuma wani batun magana angwaye an daɗe a cikin abu.
Ah, to ai wannan sunan naku ke da shi bai canjawa na ango da amarya, kullum sunan ku ne.
To mun gode da wannan kyautatawa. A Zainab, da Allah ɗan duba mun cikin ɗaki akwai wani gidan waya ta ki ɗauko mu.
Ke daidai na kasa.
Yana nan duba ne wajen nan duro wannan. Ɗauko mu. Abin nan mu gaisa da mutumin ɗaki. Maryam, wallahi ban taɓa tunanin za mu ƙara haɗuwa ba. Na ji daɗin ganin ki fiye da duk yadda kike tsammani. Rannan fa har na ɗau wayar ta ina ta laliban yadda zan ɗauko lambar wayar ki, akwai wata gulo ɗin ki da na ɗauko sai na ji ba ta yi.
Haba Aminu, me yasa kake irin wannan magana? Ba na so Zainab ta zo ta ji kana irin wannan zance.
Kamar ya da Allah Allah ki. Yaya?
Na duba ban gan shi ba.
Haba Zainab. Duk kin duba ba?
Wallahi ni ban san inda ka saba gaba ɗaya na duba ban gan shi ba.
To ke ni diya na ganki ne yau a firgice haka.
Wallahi haka na gama haɗa abinci na yi komai, wanka ne kawai ya rage min sai ga Maryam nan. Shi yasa ka gani gaba ɗaya a hargitse.
Haba dan Allah. Ke da ke san cewa zaki baƙuwa. Kuma sannan ga ni ya zaki zauna a cikin irin wannan yanayin? Da Allah ki shiga ɗaki ki je ki yi wanka ki fita fes yadda nake son ganki, kuma wankan nawa za a yi ma.
To shikenan.
Yawwa, mata ta abin suna jiki.
Kwata, bari in shiga dan Allah kar ki tafi ki jira ni kin ji?
Kar ki damu je ki ki
Mata ta abin suna jiki. Yawwa. Yala, ki fita fes. Ki sal da ki da Allah. Maryam, tashi zaki mu shiga ɗaki na ɗan mintuna kaɗan.
A'a, haba Aminu, wai me yasa kake irin wannan abin ne? Kai shikenan gaba ɗayan idon ka ya rufe, kawai sai ka dinga yin abin da bai dace ba? Gaskiya ni bana son irin wannan.
A'a to Allah.
Ta yaya za a yi ka ce mu shiga ɗakin ka?
Kin ga Maryam tsaya ki ji, kawai ki ce, amma ni na fi ki sananta mun ta shiga ban ɗaki yin wanka wa minti 30 ba ta.
A wallahi ba zan iya ba a cikin gidanka, ai ka san ko zan iya baka wani haɗin kai ba dai a cikin gidanka ba. Me yasa kake wannan magana? To wallahi ni tafiya ma zan yi, kaga tafiya.
Haka zaki yi?
Wallahi tafiya zan yi.
Maryam. Maryam. Kinga. Maryam. Hello? Eh, ina jinki. A'a, haba. Ina gida mana. Ina gida, ina gida. Kinga, ai tunda na gaya miki na ce na san da wannan abu kuma ni na san shirin da yake da nake mana. Ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Haba, Maryam. Na gari, ai ni na san cewar ba kowa a ranki.
Da wa kake waya ka?
Da wa nake waya?
Ni ba wannan ne ka da wa kake waya haka?
To me na tambayar da wa nake waya kuma? Eh?
Tunda ba za ka faɗa min ba, mu ga waya.
Wayatawa? Kawai zan ɗau wayatawa in miƙa miki? Kawai saboda tasha na zo?
Kai haƙuri Aminu. Na ga test ɗin da ta rubuto maka ba.
Kin karanta?
Ban karanta ba. Saboda ina gudun kan je karanta abin da zai mai ɓaci.
Tare da baki karanta ba, kin yi farar dabara.
Don Allah Aminu, wai menene haɗin ku da Maryam ɗin nan? Ni na ga alaƙar nan taku ta yi nisa da yawa. Amma don girman Allah, don Allah ina roƙon ka ja baya da ita.
Ya Aminu, duk iya cin amanata ba zan iya zuwa cikin gidanka ba. Saboda kafa ka manta Zainab fa ƙawata ce. Ta ya za a ce ina shiga gidanta haka nan kawai?
Maryam, da kin san da cin amana kike gaya min haka? Wai me yasa kike min irin wannan abubuwan ne? Eh? Kar ki manta ba ke kika dora ni akan wannan layin. Ko baki ji ni bane? Nace kar fa ki manta ke kika dora ni akan wannan layin.
To na ji, yanzu Aminu ya kake so a yi?
To abin da nake so a yi, kawai ina ganin cewar yanda Allah ya rufa min asiri gaskiya ya kamata daina zuwa hotel. Saboda girma na da mutunci na idan mutane bai kamata kullum su riƙa ganin ina kaiwa da komowa da ke a hotel ba. Kuma hotel kin san waje ne wajen zuwan kowa, komai zai iya bayyana. Wannan shi ne. Abin da nake so da ke, gida za ki riƙa zuwa.
Gidanka Aminu?
Eh, ni zan san yadda zan yi na riƙa tura ta unguwa. In na tura ta unguwa, in na yi miki waya, kin gan kika zo, ko mutanen unguwa sun ga kin zo, ai kowa ya san kawai ki ce. Saboda haka za a ɗauka kawai cewar ko wajen ki kika zo da ba wani wanda zai kawo wani abu.
To shikenan, kar ka damu, sai na ji wayanka.
To ke ba ma na ji daɗi.
Aminu, me ya faru? Ka san abu da kake?
Wani abu ne?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fara shaye-shaye?
Ni za ki kalla ki ce na shaye-shaye? Shi ba ki da mutunci? Eh?
Aminu, yaushe ka fara shaye-shaye? Giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina zan sa kaina? Aminu. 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 Aminu.
Waye kuma ya kawo nan?
Ni ce na kawo ka, saboda na ga nan ne ya fi dacewa da kai.
To ai na san dai ni ban ma taho hanyar gida ba. Bari tana a ce na ganna ɗaki.
Aminu, ina za ka je?
Inda kika aike ni.
Ba wannan ba, dama na ga safiya ce kuma gashi na haɗa mana kayan breakfast. Ka zo mu je mu ci.
Breakfast? Ko ki breakfast ki taimaki kanki. In kuma kika ƙi ki kin cuci kanki. Dan ni ba shine a gabana ba.
Ha, dakata. Dama ina so in faɗa maka ne, jiya dukan da kai mu, cikin da yake jikina ya ɓare. Kuma gashi cikina yana min ciwo, shine na zo mu je asibiti, in kuma ba ka samu dama ba sai ka bani izini in je likita ya duba ni.
Ciki? To dan ya ɓare sai me?
Sai me fa ka ce, Aminu? Cikin da na samu ta hanyar sunna, hanya tsarkakkiya?
To bari in gaya miki. Ki gode wa Allah da ma cikin ya zube ta wannan hanya. Kuma yarinyar nan na fahimci kin raina nan da yawa. Ke yanzu da kina ɗauke da ciki na? Amma baki gaya mini ba, sai yanzu ke gaya min ya zube? To na rantse da Allah, idan da yanzu ne ke gaya min kina da ciki kuma cikin na jikinki, yanda za a iya zube ya fi yanda aka iya zube a baya.
Aminu.
Dan rufe baki. Jahila sha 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 ba gidajiya.
Ina ta maki magana kin ki tsaya ki saurare. Wai yanzu babu wani al'amari da ya faru?
Na me?
Kina nufin haka za mu sa ido idan ta Allah ta kasance ba mu da wani magaji?
Ba mu kuma da yadda za mu yi mu mallake dukiya.
Kuma ni fa kin san sanin kanki ne, ni fa bana son shi Umma, ta ya zan bari ya kusance ni?
Shashasha banza, shashasha wofi. Ga abin da nake ɗora ki a kai kina kakkaucewa. Yanzu idan baki haihu da shi ba, ta Allah ta kasance a kansa ya tuntsire ya faɗi ya mutu, shikenan fa a tutar ba da za mu tashi ba mu da komai. Amma idan kika haifi ko ƙwaya ɗaya ne, idan ya tuntsire shikenan mun tashi da dukiyarmu, ga ɗa ga dukiya.
Umma gaskiya ni kin san ni bana son shi, ba zan taɓa bari ya kusance ni ba wallahi.
To shikenan naji. Yanzu ya magana kayan abinci. Kin ga dai kayan abincinmu na gida ya ƙare, ba mu da komai. Yanzu ki tattara duk abin da aka kawo ki shiga cikin sito ɗin, duk ki ɗiɗɗiba ki haɗa da 'yan kuɗaɗen da ya baki ki ƙulla ki turo min gida. Kin ji ko?
To shikenan Umma.
Yawwa. Ke ga hannun nan naki, ni fa gani nake fa kina ɗan ƙara haske.
Ni Umma ki daina wannan magana, na ce miki ni ba komai.
Ja'ira. In an samu dukiya ke ma har da ke za a ci daɗin.
Eh, na yi amfani da shi. A halin da nake cikin ma yanzu cikin nawa ya zube. Aminu, ka daina dariya. Ni kaɗai na san irin halin da nake ciki a yanzu. Aminu, ji nake kamar zan mutu. Wallahi ni kaɗai na san me nake ji a cikin nan nawa. Hello? Hello? Hello?
Ya ta tabbata kenan Zainab. Kin zubar da cikin nan. Ba komai, ba zan ce kin cuce mu ba. Gashi nan kina neman ki halakar da kanki akan wata buƙata taki ta banza. Kina neman ki kashe kanki da kanki. Ki ko tunanin wani abu ma ya faru akan ki baki a rayuwarki.
Wayyo Allah cikina zafi.
Bari a kira doctor.
A'a. Ba sai an kira likita ba.
Ya a'a kuma.
Na ce ka bar shi, ba na so. Ba dai ciwon nan a jikina ke ba, na ce maka ba na so. Za a yi mun dole ne? Aminu, ya na ganka ka zo ka kwanta a falo, maimakon ka tafi ɗaki ka kwanta.
To don zo na kwanta a falo da nan da cikin ɗakin duk ba gidana ba ne ba, ko kuwa an yi an mun wani wata doka ne cewa dole sai a cikin ɗaki zan kwanta?
Ni ina bacci ne ma ni na farka na ga ban ganka ba, shine na zo na duba falo kuma sai na ganka.
Ni a nan zan kwanta. Dole ne sai na shiga ɗaki?
Haba mijina, dan Allah na ce maka, tashi ka je ka kwanta. Kuma ka san ina da haƙƙi a ba kuma kai ma kanka kana da haƙƙi a kaina.
Haƙƙi? To me zai hana ke ba za ki riƙe naki haƙƙin ba, ni ma a riƙe nawa?
Yanzu har ta kai alaƙarka da Maryam, ka daina bani lokaci na kenan? Dan Allah, dan Allah na roƙe ka ka je ka kwanta. Wai saurin me kike? Maryam ɗin nan dai ba tafiya ta baki ba.
Ke dai kin san ta da fushi, kar ta ci na bata waje kuma kin san za ta yi zuciya ta tafi ta bani.
Ki bari mu gama maganar mu mana. Kin san Maryam in tana waya kamar ba za ta bari ba.
Idan na barta ba za ta ji daɗi ba.
To, bari raka ki.
Tunda kin ƙi zama.
A kin ga ki zauna, na ga kina yawan mijinki girki. Ki zauna ki kwasar da aiki ki ba sai kin raka ni ba.
To shi kenan, ki gaida gida.
Ok, sai an jima.
Sai na dawo.
Ok, dama ina so in faɗa maka ne. Kayan abincin mu ya ƙare.
Kayan abinci ya ƙare? To yaushe na kawo kayan abincin? Kawai dai ki gaya min ki ce kin kwashi kayan abinci kin je kin kai gidanku. To can da ke da ɗibi kayan abinci na kika kai musu, ki je ki ɗebo ki dawo da shi don ki ci gaba da rayuwa da kayan.
Aminu, wannan wace irin magana ce? Ya zan iya kayan abincin ka in kai gidanmu?
To mu nawa ne a gidan? Mu nawa ne a gidan da har za a ce buhunan abinci irin wannan a zo a riƙa magana wai babu su?
Kayan abincin ma kwanan su nawa da ƙarewa, sai sarƙa ta ma na siyar fa na siyo, kaga baka sani ba.
To da kika sai da sarƙarki kika siyo mana kayan abinci ko kuma kika siyo wani abu da muka amfana, waye sai da can waye sai miki sarƙar? Ba ni ba ne?
Abun gori ne?
Ba magana gori ba ne, kayan Allah na annabi ne, da kai da kaya kuma duk mallakar wuya ne. Yan nan. Yar iya zance, sai an ɗauko zance ta riƙa tattakalo abubuwa. Wai gori. Ki ɗibi kayan abincin nawa ki kai wa tsofaffi ana tsugune an daina neman kuɗi. Tun da na aure ki ya daina zuwa kasuwa. Tun da na aure ki daina zuwa kasuwa. Haka ake? Haka ake? Gashi nan an zuwa gida gida ne ma aka buɗe mai a CTV. Nan ya riƙa karɓar haya. Amma daga ji na aure yar uwarsa shikenan an daina neman abinci sai a zuwa riƙa ɗauko min zance. To bari in gaya miki, kayan abinci daga yau sai yau ma ko na ƙara kawowa zan buga lissafi. Za a bi tsari na sai lokacin da na shirya na kawo na aje, kuma sai lokacin in na kashi yau na yi bajet cewar nan da wata kaza to sai ya kai wannan wata kaza. Ina gaya miki ba gidana ba magana a yi bako ba shi a cikin lissafi a girka abinci a zuwa ce mu abinci ya ƙare. Ba magana kanne su ko ƴan uwa su kowa zai zo, kina gani a dangina duk wanda zai zo sai ya buga mun waya zan zo, sai in ce ya zo ko kuma in ce kar ka zo, saboda ina da tsari. Ba haka kawai nake tafiya da ka ba. Saboda ki je ki karɓo ki.
Wai me yake damun ki ne? Duk kin rame kin yi baki kiran kin fita hayyacinki. Me yake damun ki?
Wallahi Umma, ina cikin matsala. Amma Aminu ya cuce ni. Ya yaudare ni Umma. Ban san mene wa Aminu ba. Baya kula ni Umma. Ko wata buƙata ta na zo mai da shi Aminu baya saurara na Umma. Ban san mene mishi ba.
Amma yanzu kina cikin wannan matsala ba za ki sanar min ba?
Umma, ya ƙwace wayana. Kuma hatta abincin da za mu ci a gidan nan wallahi Umma babu. Jiya ne ma Amina ta turo min da 500 shine na je ma na siyar. Kuma ina so in gaya miki.
Kai. Kinga, ki haƙuri. Na san ba komai ya jawo mana ba. Son zuciya. Kina zaman zaman ki gidan yaron nan ɗan arziki Sagiru. Muka zo muka ɗaga hankalinmu sai da muka fita. Ba komai yake damun ba illa irin hakkin yaron nan.
Umma, ni da yake damuna ma maƙotan da nake zuwa suke bani abinci, mijinta ya hana. Wai ta daina bani, ni ba mutuniyar arziki ba ce.
Maƙotanki? To kin ga, don haka ki haƙuri, ki daure da daɗi ba daɗi, ki zauna, kar ki fito, domin idan kika fito Ba mu san matsalar da za ta faru ba, ga maƙota sun fara cewa wai kin zama annoba. To in ke fito za su iya hana ma da suka ma su hana mai aurenki. Ki yi haƙuri har mu gama faɗa abu.
Allah? Ni dai bari.
Daga ina ki?
Gida nake.
Me kika je yi?
Umma ce ba ta da lafiya na je na dubo ta.
Saboda ke ce mijin, ni ce macen. Ni kin banna a gida wato ba izini na saboda kin raina ni. Kin tafi duba wata tsohuwa ko?
Umman ce tsohuwa.
To tsohuwa ta ce?
Wani uzuri ne ya taso shi ya sa na je da gaggawa.
Ke, Zainab, bari in gaya miki. Kin ga? Wallahi ki kiyaye. Ni ban auro ki domin ki riƙa manya wuce wuce ba, kina fita babu gaira babu dalili. Bari in gaya miki. Zan yi bincike kaf a cikin gidan nan, musamman a cikin ɗakina. Idan har na ga babu wani abu, ma'ana an ɗauke min wani abu, to ki kuka da kanki.
Yanzu har kana tunanin zan ɗaukan maka wani abu in fita da shi a cikin gidan nan?
Ko ke ki sa hannu ki ɗauka, ko kuma ki min sakaci ki fita daga cikin gidana, wani ya shigo ya zo min ƴan ɗauke-ɗauke, duk ke kika yi ni a wajena. Kuma kin ga wannan fitar da kika yi saboda gobe kar ki ƙare, kuma saboda mata irin ku wanda ba su san darajar su tambayi mijinsu za su wani abu ba, su sa ƙafa su fita, ba zan bar ki haka ba. Zan hukunta ki, zan hukunta ki.